Nana Zainabu Amadu ta halarci wannan bikin, ga kuma rahoton da ta haɗa mana a kai.
Baƙi da dama ne na cikin ƙasa da na ƙasashen waje suka halarta wannan biki na rantsar da sabon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Malam Ama ya fito ne daga jihar Agadez. Ko me za su ce a wannan biki?
Allah taimake shi bisa ga niyyar da ya ɗauka na cewa za ya ma Nijar aiki da zuciya guda. Kuma ya ga aikin da Isu Muhammadu ya yi. To kuma mun tabbata shi ma zai ɗorawa ne za yi, tunda shi akturwa gare shi. Kuma mun tabbata akturwa kin nan ita ma insha Allah za ta yi abun a zo a gani bi iznillahi.
A bikin an samu halartar abokanin hulɗa na tarayyar Najeriya, kamar yadda za ku ji ta bakin Ambasada Rabi'u Akawu, shugaban kwamitin kula da hulɗar da ke tsakanin ƙasar Nijar da tarayyar Najeriya.
Yadda Muhammad Yusuf ya yi ya gama lafiya, Allah ya sa shi ma Bazoum Muhammad ya yi ya gama lafiya, a samu alkhairi, a samu zaman lafiya. Fatanmu da addu'a mu kenan. Najeriya da Nijar kamar Hassan da Hussaini ne, shekara da shekaru haka ake ta tafiya, kuma kullum a dangantaka ƙara albarka take, karuwa take da sauransu.
Haka zalika mun hirata da babban hamshakin ɗan kasuwar nan Alhaji Aliyu Dangote, ya yi mana fatan alheri musamman ga wannan sabon shugaban ƙasa.
Muna cikin murna matuƙa ƙwarai da gaske da ya zama da cewar His Excellency Mohamed Bazoum ya samu cin nasarar wannan zaɓe, kuma mutumin ne da yake da amana, kuma zai ci gaba da ayyukan da shi Muhammad Yusuf ya yi. Muhammad Yusufu ya yi aiki ƙwarai da gaske, kuma kowa ya riga ya san tsakaninmu Najeriya da Niger kusan kamar ƙasa ɗaya ne. Kuma mu da yake 'yan business ne, insha Allah wannan waje mun ɗauke shi kamar gida ne, ba ma kama wani gida ne a nan a wajenmu. To za mu ci gaba da tallafawa gwamnati, kuma mu nemi shi fatan alheri, Allah ya sa ya yi ya gama lafiya, kuma Ubangiji Allah ya sa ya ɗauki Nijar sama fiye da inda yake take a yau. Allah ba sa. Mun ne da yake yana da amana kuma ya fahimci siyasa fiye da inda kowa ke tsammani. To na tabbata zai jawo kowa su haɗu. Yanzu sha'anin zancen siyasa ya wuce, yanzu sai kuma sha'anin gina ƙasa. To na tabbata zai jawo hankalin kowa, ya kuma ya yi wannan bayani, ya ce da kowa a zo a haɗu yanzu a gina ƙasa.
Wakilan talaka masu faɗa a ji, sarakunan gargajiya sun yi fatan alheri ga wannan sabon shugaban ƙasa. Zaman lahiya da kwanciyar hankali ta bakin mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda.
Abin da muke so shine a yi yadda za a ci gaba, ƙasar nan ta ci gaba bisa kan kwanciyar hankali na farko, kuma ya yi yadda za a yi tattalin arzikin ƙasa ya ƙaru, saboda al'ummar mu yi akasarinsu matasa ne. Ya kyautu a ce matasan nan suna da abin yi, ya kyautu a ce suna da sana'a wadda yake za ta kama su, shi ne zai sa a ci gaba. Kuma muna so kowa ya kawo mushi goyon baya, a ba da hannu yadda zai kasance kowa ya kawo gudunmuwar shi don a samu ci gaba.
'Yan majalisar dokoki ta bakin Bukar Sani Zilli, mun tambaye shi ko akwai wani ƙalubale da suke ganin wannan iko zai fuskanta, ya ce da mu.
Na san da Nijar akwai matsaloli da dama. Kenan sai mu taya shi roƙon Allah, Allah Ubangiji ya kautar da duka waɗanga matsaloli waɗanda suka dame mu. Na ɗaya, zaman lafiya. Na biyu, wannan kashe-kashe da ake na tsaro, ya kamata mu shiga addu'a gaba ɗaya cikin masallatayyanmu. Kowanne ne uwa mu malamai da duka mutanen ƙasa a tashi a roƙi Allah, Allah ya mumu magani wannan abin, kuma ya kama mawan gabawan Allah, kuma ya san da kan cewa dama ko ana zaman lafiya akwai matsaloli wa'anda yake da turanci ake cewa kamar sigir, shine na rashin cimaka. In dai ana zaman lafiya, to kuma ya kamata mutanen ƙasa su ƙoshi da abinci kuma su samu wadata. Lalle wannan duka daga wajen Allah suke, amma mai iko ya adalci, ya san amana ce Allah ya bashi ta mutanen ƙasar nan.
An yi bikin lahiya an ƙare lahiya, muna fatan Ubangiji Allah sarkin sarauta ya ba da zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasa, kamar yadda sabon shugaban ƙasar Nijar Alhaji Bazoum Muhammad ya yi a yayin da ya yi jawabin farko bayan rantsar da shi.